Akwai abin da yake damun ka. Zuciyata ta gaya min haka. Tun da ka shigo na fahimci hakan. Ya kamata ka sanar da ni abin da yake damun ka.
Ki kwantar da hankalinki. Ki koma ki kwanta. Babu abin da ke damuna. Baccin ne bai zo ba. Shi isa ni ma kika ga ban kwanta ba.
Ba zan ƙara yin bacci ba har sai ka gaya min abin da yake damun ka. Me za ka ɓoye min a matsayina na matarka, kai kuma a matsayinka na mijina? Ka sanar da ni kawai abin da yake damun ka, in dai kana son kwanciyar hankalina. Ba ka ɓoye min komai, kuma ba na so a yanzu ka soma.
Na san duk abin da zan gaya miki da wanda zai saurara. Bai zama lalle kowa ya gamsu da abin da zan faɗa ba, da ke da wanda yake saurara. A wajen aikina ne aka umarce ni akan in je in gudanar da wani aiki na musamman a garin Maiduguri. In na tafi zaki tunanin kaman ba zan dawo ba. Shi yasa na ƙi sanar miki maganar da ke ta yi min yawo a cikin zuciya. Abin da nake so da ke Maryam, ina so ki kwantar da hankalinki, ki yarda da cewa tafiya ba mutuwa ba ce. Kamar yadda na tafi, haka zan dawo na same ki. Haƙuri zaki ki min addu'a, kuma ina so in tabbatar miki da cewa tafiya ba mutuwa ba ce. Maryam, duk wanda kika ga ya mutu, kwanansa ne ya ƙare. Don haka haƙuri zaki ki min addu'a. Ina mai tabbatar miki da cewa kamar yadda kike tare da ni, haka ni ma nake tare da ke. Ina mai tabbatar miki da cewa yadda ke tare da ni, haka ni ma zuciyata take tare da ke a ko'ina.
To ba komai. Na ji labarinki. Amma sai kin amince da wani sharaɗi guda ɗaya.
Alhaji, wani sharaɗi kuma?
Ya Allah, ga bawanka yana neman taimako a gare ka. Ka ba shi kariya da kariyarka. Ka kula da dukkanin al'amuransa. Ka kai min shi lafiya, ka dawo min da shi lafiya. Na san wannan ba komai ba ne a gare ka ya Allah. Sannan muna roƙonka dan darajar manzon tsira, ɗan gata ɗan Abdullahi, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka amsa du'a'in. Hello mijina na kaina. Ya kake, ya hanya?
Hanya alhamdulillah. Yanzu gobe za mu shiga kimin addu'a mata ta kai.
Ubangiji Allah ya sauke ku lafiya. Yanzu ma zan tashi na je na yi arwala, na yi sallah, na yi raka'a biyu. Na roƙa mana Allah. Mijina na kaina, Ubangiji Allah ya sauke ka lafiya.
Na gode sosai, mata za ki kai ma zan kira ki idan mun sauka.
To shikenan, Allah ya tsare. Bye bye.
Ya Allah, ka tsare min ɗana a duk inda yake. Allah ka riƙo da hannayensa. Ya Allah ka shiga al'amuransa. Ya Allah ka raba shi da sharrin maƙiya da abokanan gaba. Alfarma annabi da Alkur'ani sallallahu alaihi wasallam.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Allah ya sa ɗan nan lafiya yake. Na kira wayarsa a kashe. Hankalina ya ƙi kwanciya saboda halin da ƙasar mun nan take ciki. Akwai Allah.
Bari gari ya waye. Dole na yi shirin ɗaukan mataki. Wa alaikum salam.
Ƙawata, lafiya ko na ga hankalinki duk a tashe?
Gabaki ɗaya wallahi hankalina ne a tashi saboda mai gidana ya yi tafiya kuma ina ta kiran wayan shi a kashe.
Kin ga ke ma ai wannan abin bai kamata ya dame ki ba. Kin san lamarin hanyar nan namu. Zai iya yiwuwa ma ina ga ba network ne a hanya.
Ni dai fata na Allah ya sa lafiya.
A'a, ba matsala, in Allah ya da ma lafiyan shi kalau. Yanzu dai kin san me za a yi? Ki zo mu shiga daga ciki sai mu je mu tattauna.
Maryam, tun jiya ne ma nake neman layinsa amma wayarsa ba ta shiga. Amma saboda yanayin na ƙalubale da muka fuskanta na aikinsa, dole fa mu tattara al'amarinmu a wajen Allah. Mu ci gaba da yin haƙuri kuma mu ci gaba da yi masa addu'a.
Har Allah Ubangiji ya sa mu samu labarin inda yake.
To shikenan baba, yanzu zan je police station ɗin in bincika ko za a samu wanda ya san labarinsa.
To bari in ɗau mayafi na mana mu tafi tare.
A'a baba, ki bari in je in dawo, duk abin da ake ciki zan dawo in sanar da ke.
To, babu abin da zan ce da ke Maryam sai dai in ce na gode. Allah ya shi miki albarka. Wannan kula da kike yi wa mijinki, Ubangiji Allah baki ƴaƴa na gari da za su kula da ke, kin ji ko?
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada, mai kyau sai yarda.
DPO ne ya kira ni daga police station. Kuma ya bani umarni akan cewa na koma ofis.
Wani aiki za ka je? Kawai za ka je ka sayar da rayuwarka. Ina jin fa abin da yake gaya maka. Wai 'yan fashi da makami ne suka zo wani gurin. Ko kuma za ku je ku kama su. Tsoro nake yi kada ka je su kashe ka.
Idan rai yayi hali sai a Tsanani in yayi tsanani.
Ba na mancewa. Daren aurenmu na farko da kai haka aka kira ka. Kuka tafi kama 'yan garkuwa da mutane kafin ka dawo ka bani labarin abin da ya faru.
Idan rai yayi hali sai a jajanta.